Fitinar rayuwa da ta mutuwa. Rayuwa jama'a tana cike da fitina, kuma fitinan kala-kala, kowa da irin wanda jarabawan da Allah zai jarrabe shi wajen fitina ɗin. Wani Allah sai ya fitine shi da mace, wani Allah ya fitine shi da 'ya'ya, wani Allah ya fitine shi da dukiya, wani Allah ya fitine shi da talauci, wani Allah ya fitine shi da rashin lafiya, wani Allah ya fitine shi da lafiya. Lafiya da kake gani ni'ima ce, amma tana iya zama maka fitina idan ka samu kanka cikin saɓawa Allah da lafiyanka. So da haka rayuwan gaba ɗaya cikin fitina take. Wani mai gidan shi ya rasu, wannan ya zamo sanadiyan faɗawarsa fitina. Da mai gidan shi ke masa komai, yake aiki ƙarƙashinsa, yau magada sai su ce ba sa buƙatan aikin, kuma ba a sallame shi ba, tunda mu 'yan arewa ba a cika sallaman mutum ba, sai dai ya aiki min almahadi illa Lahadi. Ko ba haka ba ne? Gara 'yan kudu in kai aiki shekaru suna sallaman ka, ko Yarbawa da Inyamurai, amma Hausa Fulani kana masa aiki to ya fi son ka yi ta aiki har ka tsufa, 'ya'yanka ma su zo su kama yi masa. To kaga daman ba sallama, sannan mai gidanka ya yi ritayan dole ya tafi lahira, ‘ya'yansa kuma ba sa buƙatan aikinka. To yanzu kaga za ka shiga fitinar rayuwa sabuwa. Ina tangane. Sannan akwai fitinar mutuwa. A lokacin da wani ya mutu, to lokacin wasu za su shiga fitina. Ba za ka fahimci wannan ba sai ka je inda za a samu mutum shi ke riƙe da iyalinsa da 'ya'yansa, kuma 'ya'yan nan ƙanana, sannan ƙila bayi da wani abun da ya tara ya ajiye, sannan kuma sun mutu babu mai riƙe su, ka gansu da mahaifiyarsu ya suke komawa. To za ka ga sun shiga fitinan mutuwa. Fitinan mutuwan wa? Mutuwan babansu. Ina ta an gane. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari daga fitinan rayuwa da ta mutuwa. Kai ma yana da kyau ka ringa yin wannan addu'a. Allah ya tsare mu daga fitinan rayuwa da ta mutuwa. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan kitabu da'awat, babu ta'awuz min al-fitan al-mahya wal mamat. An fahimta ai? Wasu kuma sun fassara fitinan rayuwan ainihin duniya, suka ce abubuwa da za su bijiro ma mutum na ainihin a duniya, na yawan sha'awan duniya da kuma jahilci da makamantansu. Domin mutum ya zamanto mai yawan sha'awan duniya, to zai zamo bayi da kana'a, bayi da wadatan zuci. Duk abin da ya samu, to ya ga wani abu kuma zai ce yana bukatansa. Inda kasa hadisin yana magana akan zukatan 'yan Najeriya. A to in ba a Najeriya ba, wa ke sayan gidan miliyan 100 ya rushe shi ya ce filin yake so zai yi irin nashi plan ɗin? Kaga sha'awa ce. Ko ba yi? Ina fatan mun gane. Kaga sha'awa ce, kaga ya shiga fitina bai sani ba. Wannan miliyan 100 kila da zai yi amfani da shi ya taimaki marayu, ko ya taimaki addini, ko ya ɗauki malamai a kai su ƙauyuka, ya ɗauki nauyinsu suna karantar da mutanen ƙauye su fahimci addini. Wataƙila da ya ga ladan, to ya fi masa gidan da zai gina a wajen, ko da bene 1000 zai yi, bai sani ba. To kaga ya shiga fitinar rayuwa. Allah shiryar da mu. To ya ce fitinan sha'awa na duniya yana daga ciki. An gane ai? Wasu suka ce fitinan mutuwa shine fitinan dab da ɗaukar rai, irin matsalolin da mutum zai samu kanshi kafin ya mutu. Saboda me? Saboda Annabi ya ce al'amalu bi khawatimiha, kullum ƙarshe ake dubawa. To yi mutum ya rashin sa'a ƙarshen rayuwansa ya shiga fitina, da yana bin Allah, ƙarshen rayuwa ya zo ya faɗa rashin bin Allah, sai aka ɗauki rayuwan shi. Sai suka ce mamati ɗin nan dab da mutuwa ake nufi, fitinan dab da mutuwa. Allah ya tsare mutum, domin lokacin shaiɗan yana kawo masa hari ko ta ina ya samu ya masa mummunan ƙarshe. Allah ya tsare mu. Babu fi tawawuzi min su'il qada'i wa darki shika'i wa gairi. Babin da ke bayanin neman tsari daga mummunan hukunci A hukunta wani abu a kanka wadda yake mara kyau, da kuma mummunan taɓewa da makamantansu. Hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu kana qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yata'awwazu min jadil bala wa daraki shiqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya ta'awwazu min jahadil bala.